Adawa da suka hada da Janar Mummuni Brema da yayin da kuma suka shiga farautar madugan adawa Malam Hama Amadu. Wannan da ya biyo bayan tarzoman da ta barke ne bayan zaɓe, inda aka samu asarar rai da dukiya a birnin Yamai da ma wasu yankunan ƙasar. Ga dai ƙarin bayani a wannan rahoton na Gaza da Abdu Tasawa.
Wata majiyar tsaro mai tushe wacce ta buƙaci in saka sunanta ta kwarmata wa DW cewa lalle an kame Janar Mumuni Burema mai ritaya. Ko da suke cewa kawo yanzu hukumomi ba su yi bayanin dalilan kama tsohon janar ɗin ba, wanda ya rikide zuwa ɗan siyasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Lumana Afirka. Wasu na danganta kamun nasa da kalaman tunziri da ake zargin ya furta a wasu tarukan gangami a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sai dai a yayin da waɗansu 'yan Nijar ke ganin kamun janar ɗin zai zafafa yanayin siyasar ƙasar, wasu na ganin bai fi ƙarfin doka ba. Malam Nusa Samna na kawancen ƙungiyar farar hula na Convergence Citoyen pour la Démocratie na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Yo, general waye shi? General ne wanda ya yi shekara 10 yana ritaya. Shi ya isa taka doka? Da yana soja ya bari an taka doka ya bar mutane ne? In babu doka shi ya zama general ya yi garin mutane ne? To zamanin shi ya kare. Yau abin da ake so gare shi ya samu ya yi zaman dattijo, inda in an samu rikici a zo a nemi shawara gare shi. Mai in shi ya mai da kanshi general kin rariya, kuma in ya taka doka ai dole doka ta taka shi.
Ko ba ga kamun tsohon janar ɗin da waɗansu magoya bayan 'yan adawa sama da 200 da aka kama a lokacin zanga-zanga. Za ka jami'an tsaro sun baza komarsu suna farautar madugun 'yan adawa Malam Hama Amadu, tsohon ɗan takarar jam'iyyar Lumana Afirka, wanda amma ya zuwa yanzu ya yi ɓatan dabo. To sai dai Malam Mustapha Kadi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Kodaye na ganin kame-kamen 'yan siyasa ba shine mafita ba.
A cikin duniya gaba ɗaya, idan dai aka ce demokarasiya, kame-kame bai taɓa kawo alheri ba. Kame-kame zai zuwa ya gurɓata harkoki da dama. Kenan domin haka muke kira ga gwamnati a daina kame-kame na shugabannin 'yan siyasa. Wanda ya tarzoma ya kashe abin wani ko ya sace abin wani, tunda su waɗanga masu wannan tarzoma da kwai ma bare a cikinsu. Kuma har gashi har internet ma da mun ka saba yi a WhatsApp yau a like yake domin babu kwanciyar hankali. Idan da kwai matsala, su hukumomi su ne ya kamata yau aima hannunka mai sanda.
Tarzomar bayan zaɓe da ta farke a birnin na Yamai dai ta yi sanadiyar mutuwar wani jami'i daga cikin masu tsaron lafiyar shugaban jam'iyyar MNSD Nasara Alai Sainu Umar, bayan da wasu daga cikin masu zanga-zangar suka harbe shi da bindiga. Sai dai Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, na ganin akwai buƙatar sanya bakin shugaban ƙasa da na 'yan takarar guda biyu wajen shawo kan wannan matsala.
Aka ce za a kama wannan, za a kama wannan, to wutar ba za a zuba mata ruwa ba, ƙara hasa tana za a yi. A ganin mu, magabata suna da yauni. Da farko shi kan kanshi shugaban kasa wanda bai sabka ba yana da nauyi cikin gudanar da wannan abu. A taƙaice wannan mutum uku, da shugaban kasa da shi Bazoum da shi Usman, suna da har yanzu nauyi bisa ga kansu na ƙasa ga ta samu a sasanta ta zamana lahiya.
Ko da shike cewa ƙurar zanga-zangar da kone-kone ta rufa a wannan rana a tsakiyar birnin na Yamai, to amma masu zanga-zangar na ci gaba da gudanar da ita a waɗansu unguwannin kewayen birnin, inda har ma ta kai suka banka wuta a safiyar yau a gidan Malam Musa Kaka, wakilin gidan radiyon RFI da ke a birnin Yamai. Yanzu haka dai ofishin ministan cikin gida ya kira zuwa ganin taron manema labarai na gaggawa nan zuwa da wani ɗan lokaci akan wannan batu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a
Jamhuriyar Nijar, inda a karan farko ɗan takarar shugaban ƙasa na ɓangaren adawa daga jam'iyyar RDR Canji ya yi jawabi ga al'umma game da yadda zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu ya gudana, tare da nuna rashin amincewa da sakamakon da aka sanar. Yayin wani jawabi da ya gabatar a Damagaram, Muhammad Usman ya ce za su yi amfani da dukkanin hanyoyin da suka dace na doka domin kare nasararsu. Abdu Halilu na ɗauke da fassarar kalaman nashi.
Lors de ce scrutin, nous avons relevé des fraudes massives, surtout dans les régions de Tahoua, d'Agadez, dans le nord Maradi, dans le nord Zinder. Ces fraudes ont été perpétrées.
A yayin gudanar zaɓen mun gano magudi mai ɗimbin yawa, musamman a yankin Tawa, Agadas da arewacin Maraɗi da Zandar. Wannan coge kan zaɓe ya watsa ko'ina cikin faɗin ƙasar Nijar. Magudi mafi muni wanda ya fito ƙarara shine misali a Agadas, yankin Timiya, inda masu kada kuri'a suka zarta wanda suka yi zaɓe yawan da ya kai kishi 103 bisa 100, kuma ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya samu kishi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A waɗannan yankuna da bindigogi aka sa wakilanmu suka saka hannu kan takardun sakamako ba tare da sun rubuta gaskiya abin da ya wakana ba.
A yankin Tawa wurare guda 15 ne aka samu irin waɗannan manya-manyan rashin biyar ƙa'idojin zaɓe. A rumfunonin zaɓe na garin Dabaga da Tagris, tun jajibirin zaɓe ne aka kammala zaɓe. An samu takardun kaɗa ƙuri'a na boge waɗanda hukumar zaɓe ta CENI da kanta ta sanar a cikin wata sanarwa da ta yi a ranar 21 ga watan Fabrairu 2021. Kuma game da hakan babu wani mataki da aka ɗauka domin bambanta takardar kaɗa ƙuri'a ta hakika da ta boge. Waɗanda kuma suka yi wannan ƙazamin aiki ba a ce musu komai ba game da doka. A jihar Damagaram, a garin Belbeje, an ƙirga ƙuri'u na mazaɓu 45 da ba su ko buɗa ba a ranar zaɓe. A garin Tanihir da Taskar an ƙwace akwatunan zaɓe ne da bindigogi.
À Tenihia et Tesker, des urnes ont été braquées. Malgré ces
Amma duk da haka sakamakon da ke gare mu daga wakilanmu ya tabbatar da nasararmu da kashi 50.30 cikin 100 na ƙuri'u, a yanda ɗan takara na ɓangaren masu mulki ke da kashi 49.70. Saboda haka mun yi fatali baki ɗaya da sakamakon zaɓe da aka bayar a wuraren da ba a bi ka'idodin zaɓe ba. Game da wannan nasara da muka samu, muna da 'yancin kira da a yi watsi da sakamakon zaɓe a waɗannan wurare da coge gudana don gaskiya da shari'a su tabbata. Muna tabbatar wa 'yan ƙasa da cewa za mu yi amfani da dukkan matakan doka da suka dace domin kare nasarar baki ɗaya da ta kasance nasarar 'yan ƙasar Nijar 'yantattu.
Tous les moyens légaux pour défendre notre victoire qui est une victoire du peuple nigérien souverain.
Fasarar kalaman Alhaji Muhammad Usman kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasa a jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jam'iyyar RDR Canji. To sai dai a yanzu haka wasu rahotanni daga Yamai, babban birnin jamhuriyar ta Nijar, na cewa an ga jami'an tsaro sama da mota biyar girke a ƙofar gidan tsohon hafsan hafsoshin sojin ƙasar Mumuni Burema da ke unguwar Koira Kano a jiya da yammaci. Wasu kafofin da yana cewa jami'an tsaron sun je tafiya da shi ne, to sai dai babu masaniya akan dalilin yin haka. To sai dai lokacin yaƙin neman zaɓe an sha ganin shi a wuraren tarukan siyasa yana furta kalamai irin na ba sani ba sabo game da halin da ƙasar ta Nijar ke ciki. To a jamhuriyar ta Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 12, haka abin yake a Najeriya 6 saura minti 12 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
Le président Ousmane est en voie sur Niamey. Son cortège a été bloqué. Il paraît que Salou Djibo a été arrêté. Changa aussi. Donc ça chauffe actuellement vers Kolo et puis Hamdallah. Le chef de village de Hamdallah, là, sa maison est en feu actuellement. Ça chauffe, hein, ça chauffe.